Nasarar da muka ƙara samu gaban mu dukkanin a jihar nan da Najeriya gaba ɗaya, an kalli barayin da suka je suka yi saci mata a garin Mai Dabino, suna tura matan, suna neman, suna roƙo a zo a yi sasanci da su. Da ɓarawo ba wulaƙanci yake ba, in ya zo cikin gari sai awa 5 na wulaƙanci. Ya za ku ɓarawon da zai yi wannan babu shi a jihar Katsina.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
A kamar da aka sani dai, kuma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko ya yi mutanen jihar Katsina alƙawarin tsaro, ko da inda ya je abin da yake cewa tsaro shi ne abin da zai mai da hankali na ɗaya, tsaro shi ne abin da zai mai da hankali na biyu, tsaro shi ne abin da zai mai da hankali na uku. To wannan ta tabbata a jihar Katsina, saboda farkon zuwan shi, kamar da muka sha bayani cewa a matsalar tsaro ta taɓarɓare da yawa, saboda ƙananan hukumomi 24 muka samu suna samun wannan barazanar matsalar tsaro. A ƙaramar hukumar Ingawa da Bindawa da Kankiya da Kusada, ana zuwa daga dajin Ɗinya zuwa dajin Ɗan Saɓau zuwa dajin Baranda zuwa Shimfiɗa, suna tahowa ɓarayi su taho su zo domin su zo su kashe mutane kuma su ɗauke su domin a biya su kuɗin fansa. Kuma cikin yardar Allah, cikin wata 7 da kama mulki, sai kuma ƙoƙarin da shi mai girma gwamna ya yi ta hanyar ɗaukar su wannan waɗanda ake ce ma Community Watch Corps, wato yaran Dikko, waɗannan matsalolin na waɗannan ƙananan hukumomi suka zama tarihi. Saboda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an samu kusan ƙananan hukumomi guda 14 da an daɗe ba a kai musu farmaki ba. Sai dai 'yan kwana biyun nan muna samun farmakin 'yan ta'addan nan saboda duhun hatsi. Wannan dama yawanci a damina muna samun wannan ƙalubale. Amma cikin yardar Allah, duk da haka an ɗauki matakai da yawa da ake tabbatar da wannan harin ya rage. To kuma babban magana ita ce, shine ya za a haɗa kan su jami'an tsaro, wato na soja, 'yan sanda, civil defense, air force, da su 'yan banga da su 'yan community watch corps su aiki. Shi ma wannan abu ne mai zaman kanshi, saboda dole sai an samu haɗin kai. A kowannensu yana da horon shi, soja horon shi daban, ɗan sanda shi ma horon shi daban, civil defense shi ma horon shi daban, DSS shi ma horon shi daban. So ya za mu haɗu da su da 'yan community watch corps ɗin nan namu yaran Dikko da 'yan banga domin mu samu kawo a ƙarshen wannan matsalar tsaro. To cikin yardar Allah, kamar yadda muke cewa a Najeriya da jihar Katsina na daga cikin jihohin da suke fice wajen haɗa kan waɗannan jami'an tsaro su aiki lokaci ɗaya kuma su sa kai ga abu ɗaya. Wannan kuma yana da nasaba da kyakkyawan shugabanci da aka samu na shi mai girma gwamnan jihar Katsina. Saboda dukkan jami'an tsaron nan ana zaman lafiya, ana zaman mutunci kuma ana girmama juna. Shi yasa ko da yaushe za mu iya ƙwanƙwasa ma kwamishinan 'yan sanda ƙofa ya buɗe. Za mu iya ƙwanƙwasa ma brigade commander na 17 Brigade ƙofa ya buɗe. Za mu iya ƙwanƙwasa ma shi ma Air Company commander ƙofa ya buɗe mana. Haka shi ma shugaban DSS da shugaban civil defense. To kuma akwai abin da yake mahimmanci shi ma a harkar tsaro, wato yadda za a yi jawo al'umma su fahimci cewa suna da rawar da za su taka ga ita wannan abu harkar tsaro, saboda abun na al'umma ne. So idan an lura ana bin, akwai abin da muke ce ma three-tier security structure, wato abin da ake ko kuma yanzu ma mai da four-tier security structure. Ita wannan three-tier security structure shine tsaro a ƙauyuka, tsaro kuma a ɓangaren gunduma ta shi mai gari magaji, tsaro kuma a gundumar ƙaramar hukuma, da kuma tsaro a gundumar jiha. To da su waɗannan waɗanda su players, su masu ruwa da tsaki a harkar tsaro na garuruka, da ba su cikin harkar gwamnati. Iyaka dai ana ba su a dama ne a ce ku zo ku yi da sauransu. To wannan gwamnatin ta zo, a cikin tsarin da ya yi, to shi ne su waɗanda duka waɗannan masu ruwa da tsaki na harkar tsaro an sa su cikin harkar gwamnati. Bari misali, ɗauki masu unguwanni.
Da masu unguwanni, idan an tuna, karamar hukuma ke ba su allowance na 1,000, 2,000, sai ma a daɗe ba a ba su ba. Amma zuwa wannan gwamnatin, sai mai girma gwamna ya da jadawali, ya ce mu ɗauki dukkan rumfa a karamar hukuma ko a wata. So idan an tuna, runguna muna da 6,652. So wannan rumfa 6,652 ɗin da an ɗauke ta, ta zama cewar guri ne wanda an ɗauke ta. So duka masu unguwannan gaba ɗaya na 6,652 ɗin, duk wata ana ba su allowance wanda gwamnatin jiha ta ƙirƙiro. To wannan kaga su ma masu unguwanni suna daga cikin stakeholders na ward ɗinsu da kuma runhunansu. So a ɗauki kuma waɗansu daga cikin su ma stakeholders ɗin, kamar ka ɗauki malamai. So duk limaman na kamsin salawatu na Izala da ɗariƙa da ke a wannan jihar, da limami da ladani da na'ibi, dukkan su ma duk wata an sa cikin shi ma na tsarin, ana biyan su albashi. Da kuma an ɗauki 'yan banga 1,500 su ma a ƙananan hukumomin da ake cewa frontline local governments guda takwas, kowane an ɗauki mutum 100 100. Su kuma vulnerable local government su ma an ɗauki kuma mutum 50 50, su ma duk wata an sa cikin wannan tsarin na biya domin su ma su ji cewar suna cikin harkar gwamnati. To waɗannan mutanen su ne tsarin security structure ta kowane guri, suna cikin abin da ake cewa three tier security structure ɗin.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
To ai shi wannan aikin da gaske ake, shi yasa mutane bai kamata su yi mamaki ba, saboda alƙawari ake za a kare su. Gwamnati harkar tsaro tana cin kuɗi da, kuma shi gwamnan da gaske yake. Abinda ma ya ce ko kuɗin jihar Katsina za su ƙare, shi ya alƙawarin sai ya kawo ƙarshen matsalar tsaro. To kaga kuɗin jihar Katsina kawai suna da yawa. So ɗiba waɗannan kuɗaɗen a kawo a ce an kai su, ai mutane ya kamata abin da ya kamata su yi tafi ma su ƙara addu'a yadda za a yi, ba kuɗin za su kalla ba, abin da ake yi. So abin da ake ni yanzu, ka ɗauki misali da na ce maka an samu kyakkyawar dangantaka da jami'an tsaro, kamar yadda na ɗage bayani wani lokacin da suka wuce, duk wata na lillahi kusan miliyan 250 ake kashe mu jami'an tsaro, saboda su jami'an tsaro mun ga dole mu taimaka musu da yadda za su tafi da yau da gobe, saboda idan ka tafi ka ga halin da suke ciki, abun zai zama abun tausayi. So an ƙirƙiro wannan, shi gwamna ya ƙirƙiro wannan allowance na miliyan 250 duk wata kansu. Na idan ka tashi daga nan ka tafi mai maka magana wannan three tier security structure ko four tier security structure wanda ake maganar limamai, ladanai, na'ibi, masu unguwanni, 'yan banga, su ma waɗansu kuɗaɗe ne masu yawa. So su duk wata ana kashe miliyan 344 a kan wannan. To ka haɗa miliyan 3, miliyan 344 da miliyan 250, nawa ya baka? Wajen miliyan 600 kenan. Idan ka tafi kuma, duk mutumin da aka ji ma rauni a wannan ta'addancin na 'yan banga, in aka kai shi asibiti, daga ran da aka kai shi asibiti har a sallame shi, kyauta ake biya mai magani. Duk mutumin da aka kashe wajen wannan barayin daji, 'yan ta'adda suka je suka kashe shi, iyalan shi ana je ana ba su tallafi. Duk mutumin da aka kama a wannan harkar ta wannan barayin daji ɗin nan, ana je ana taimaka ma iyalansu. Duk mutumin da an yi asarar dukiyar shi, ko a ƙona mutum shago, ko a ƙona mashi mota, ko wani dai asarar dukiya, ana ba shi tallafi. A wata sai a kashe miliyan 100 zuwa miliyan 200. In ka haɗa ya baka wajen miliyan 800 kenan. Idan kai miliyan 800 kai so 12, a ka tashi wajen biliyan 7 kenan. Wannan kenan. To banda kuma harkar yau da gobe, yau za a kawo sojoji kaza, a ɗauki miliyan 100 a ba da, yau za a so jirgi, za a operation. Akwai da muka sai da muka yi kwana 30 a front line ɗin nan ana operation, 30 days sustained operation, domin manoma su samu su iya yin shuka da kuma zuba taki da sauran aikin gona. Nan kuɗa an kashe kuɗi za su kai kusan wajen miliyan 400 ko abin da ya fi haka. Ka haɗa shi da wannan. Na ko yanzu ma zaman da ake yanzu, local government guda 19, a zaman da ake yau ɗin muke ma magana, dakaranmu na sojoji da 'yan sanda Da civil defense da DSS da community watch ko da yan banga suna nan suna sustain operation, sai sun kwana 30 suna wannan domin manoman mu samu su iya kawo gonar su. So ga in ka ajiye wannan kusan biliyan 10 ta tafi. Abu ne mai sauƙi lissafi. Kuma kamar yadda ne magana, su wannan community watch ko ɗin sai da aka sai babura ɗaya har babur 700 aka raba. Aka sai motoci 65 aka raba. Ga uniform ɗinsu, ga bindigunsu, ga harsashinsu, ga burɗin, ga abu. Shi ma nan kaga kuɗi ne zai su da miliyan 10.
Amma zuwa yanzu.
Kuma yanzu in ida maka kana magana, akwai na'ura da sauran harkar tsaro ta amfani da na'urar zamani da duk Afirka ba kamar ta, wanda muke da ita duk Afirka babu irin ta. Shi ma kuɗaɗe da biliyoyi ta ci. Su kaga biliyan 30 yana ta yi wannan. Amma abin da ake kallo, wani result aka samu lokacin da muka shigo gwamnati nan, abin da mai kuma gwamnati ba zai sassauci da ɓarawo ba. Lokacin da muka iske mun samu yanayin da ɓarawo zai buga ma shugaba waya ya ce sai an mai kaza, sai an mai kaza, ko sai an bashi taki, ko sai an bashi shinkafa. Ɓarawo zai buga ma shugaban jami'an tsaro ya ba da cewa sai an mai kaza, sai an mai kaza, kuma dole a yi mashi. Ɓarawo zai shigo ya je kasuwa ya ci mutunci wanda ya ga dama ya tai, ana ganin shi. Yanzu sai isa shigo kasuwa, sun isa su buga ma wani waya, sun isa su buga ma jami'an tsaro waya, suna can suna ɓoye. Nasarar da muka ƙara samu gaban mu dukkanin a jihar nan da Najeriya gaba ɗaya, an kalli barayin da suka je suka yi saci mata a garin Mai Dabino, suna tura matan, suna neman, suna roƙo a zo a yi sasanci da su. Da ɓarawo ba wulaƙanci yake ba, in ya zo cikin gari sai awa 5 na wulaƙanci. Ya za ku ɓarawon da zai yi wannan? Babu shi a jihar Katsina.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne.
To, ƙalubale yana cikin wallahi na sha biya wannan magana. Shi yasa duk inda naje nake cewa mu gaya mu junan mu gaskiya. Barayin nan daji suke. Sai a tambaya wa ke kai masu fetur da suke hawan mashina suna zuwa suna wulaƙanta mutane. Wa ke kai musu abinci, Indomie da spaghetti? Wa ke kai musu ƙwayoyi? Wa ke kai musu bindigogi? Wa ke kai musu harsashi? Wa ke ba su labarin mutumin da ke garin Kankiya a taso daga dajin 'Yan Tumaki ko dajin Ɗan Sabo ko dajin 'Yan Malamai ko dajin Sabuwa ya tura ɗauki mutane? Gaskiya al'ummar da suka san mutanen da suka ba. Saboda haka wannan infomanci da ɗaure masata gindi ta hanyar a riƙa jewa ana sai da lita ɗaya ta fetur akan 5,000 ga ɓarawo, ko kuma a sai da mai Coca Cola kwalba ɗaya akan 2,000 ko 1,500. Wannan abu al'umma musu sun bar shi sa'an za mu samu zaman lafiya.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai da magana ta ubar da kwamishina ya yi illa mu kawai za mu ɗan yi taliki a kan dalilin da saboda duk idan ka duba cikin al'umma, abin da ke damun al'umma shi ne wanda yake sa ana ta'addanci mafi akasari shi ne shan abin da shi ne. Su wannan gwamnatin ta Malam Dikko Umar Radda ta zo da alkhairai kala-kala wurin gina al'umma domin a samu musu da abin. Idan ka ɗauka wannan hukuma da mai girma gwamna ya ƙirƙira kuma ya ba da ta ita wannan hukuma ta KASEDA, wacce take taimakawa ƙananan matsakaitan sana'o'i, wacce aka injecting tsakanin haɗin kai da gwamnatin jiha da Luxembourg da kuma ita kanta KASEDA SMEDAN ta ƙasa, wacce aka injecting over 10 billion domin a ba matasa mata da maza dama su zo su nemi su samu bashi kuma su je su dogara da kansu. Sannan ƙoƙarin da yake wurin gyara ita wannan hukuma ta koyar da sana'o'i, ma'ana ta Katsina State Youth Craft Village, wadda wannan center ce wadda aka sani ta dogara wurin kuma ta shahara wurin yadda take koya mutane sana'o'i na ɓangarori da dama domin jama'a su dogara da kansu. Sai ka zo ka gani yadda last week Malam Dikko Umar da ya ƙoƙarin a ƙarƙashin Ministry of Women Affairs aka ɗauki mace 6,120 aka ba su injinan a kaɗa taliya, sannan aka ba su buhuhuwan taliya kowannensu. Duk wanda aka ba injin kaɗa taliya za a ba shi fulawa buhu ɗaya domin ta je ta ririta kuma ta dogara da kanta. Wacce aka yi a wannan a Katsina Zone da aka yi a zaɓen Katsina, za a yi a Daura Zone, za a yi a Funtua Zone. Malam Dikko Umar Ali ya yi wannan tsare-tsare domin ya taimaka mutane su dogara da kansu kuma su zama sun dawo cikin hayyacinsu, saboda an na fama da cikin yanayi na tsadar rayuwa da kuma matsin tattalin arziki ga rashin tsaro da muke fama da shi a Katsina.
Kayi mun gani.